بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة الحاقة مكية و52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكروا الله في أيام معدودات، فمن تأجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقي. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wataala da ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke karanta Qur'ani mu fassara gwargwadon fahimtar mu. Yau azumi 13 ga watan Ramadana, hijira 1440, wanda ya daidai da 17 ga watan 5 2019. Subhanahu wataala ke gaya mana cewa wazkurullaha, umarni ne daga Allah, ya ce ku ambaci Allah fi ayyamin madudat, a cikin kwanaki kidayu. Faman ta'ajjala, wanda ya gaggawa ya bar Mina fi yawmaini, a kwana biyu ya koma masaukinsa Makka, fala isma alaihi, bai da laifi. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta ya ciki ta kwana uku, fala isma alaihi, shi ma bai da laifi. Allah ya ce liman ittaqa, amma ga wanda zai kiyaye. Saboda zaman Mina bayan wato wanda aka ce an zo an yi jifa, jifan farko ɗin nan, bayan kun bar Muzdalifa, kun yi kwanan Muzdalifa, kun taso kun zo kun wuce jamra ta ɗaya, kun wuce jamra ta biyu, kuka je jamra ta can ta ƙarshe wacce take fuskantar Ƙaba. In kuka je kai wannan jifa na ranar sallah, dama mun faɗa a tafsirinmu da ya gabata, daga lokacin za ku yanke yin talbiya, za ku yanke yin labbaik Allahumma labbaik. To kuna gama jifan nan kun daina yin labbaik Allahumma labbaik kenan daga wajen, sai dai maganan kabbarori. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. To daga nan za ku dawo Mina, sannan daga nan za ku wuce, za ku je ku yi tawaful ifada ga wanda ya ga zai iya. Sannan wanda ya ga ba zai iya ba, zai iya jinkirta tawaful ifada din, sai ya dawo Mina, ya zo ya samu ko a hanya ya samu ya yi aski. To gagan ya yi aski, ya haɗa abubuwa guda uku a ranar sallah kenan. Abu na farko, a ranar ya yi hadaya, ma'ana ya yanka dabbansa. Abu na biyu, ya jefi jamratul Aqaba. Abu na uku shine ya yi aski. To daga nan wannan tufan da ya sa a jikinsa da ake ce masa harami sai ya cire, amma ba a yadda ba ya kwanta da iyalinsa sai ya yi ɗawaful ifada.
Sai ya wannan ɗawafi na farilla na aikin hajji. Amma duk wasu ayyuka zai iya yi. An yadda ya cire wannan ihramin da ke jikinsa, ya sa kayansa na gida, saboda ya yi abubuwa guda ukun nan. Amma ya kwanta da iyalinsa ne ga wanda ya je da matarsa, babu dama ya kwanta da iyalinsa sai ya yi wannan ɗawaful ifada ɗin. Sannan kuma idan ya gama kwanakinsa na Mina, kwana 2 ya yi kamar yadda Allah ya gaya mana nan, ko kwana 3 ya yi kamar yadda Allah ya gaya mana nan cikin Alƙur'ani. To bayan ya koma Makka, in aka ɗan yi kwanaki jama'a suka ragu, daga nan zai je ya yi ɗawaful ifada. Sannan kuma daga nan an halatta masa ko da zai kwanta da iyalinsa, shikenan babu wani abu. To amma a kiyaye, subhanahu wataala ke gaya mana cewa idan ya dawo Minan nan ya zauna, in ya kwana 2 ya koma masaukinsa na Makka ya yi daidai. In ya ciki ta kwana 3 nan ma ya yi daidai, bai yi laifi ba. Amma mai kwana 3 ne Allah ce liman ittaqa, ga wanda zai ji tsoron Allah ya kiyaye dokoki. Saboda me? Tana iya yiwa za ka samu wani da matan wani, ko da matan abokinsa, ko da matan wani wani daban, ko kuma a'a mijinta yana nan ya tura ta, ko kuma a'a ita kadai ta tafi, ko kuma a'a sun shirya da wata mata cewa ki bari idan jama'a da yawa, don yawancin mahajjata sukan koma yawancin su a kwana biyun nan ne, sai a bar mutane kaɗan a Mina. To shine wasu kuma sukan shirya da miji da matan wani, ko da miji da wata wacce bata kama kanta ba haka, cewa to ki bari in mahajjata suka koma an bar mu yan kalilan a nan Mina, maimakon mu ciki ta kwana 3 nan mu za mu hole ne mu more rayuwarmu. To shi yasa su masu ciki ta kwana 3 aka kafa musu doka, ba kun ce za ku zauna ku yi kwana 3 ba, to da sharaɗin lallai lallai ku ji tsoron Allah. Liman ittaqa, ku kiyaye ku ji tsoron Allah a ciki ta kwana 3 nan, a matsayin ibada za ku tsaya yi domin Allah kawai. Subhanahu wataala ke gaya mana cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani fa, annakum ilaihi tusharun, lallai ku ɗin nan za a tara ku zuwa gare shi. Ranar da Allah zai ce limanil mulkul yawm, shiru. Ka san sai Allah ba da umarni a hura ƙaho a faɗi a mutu duka. Allah ya ce limanil mulkul yawm, wane ne mai mulki a yau? Shiru shiru ba. Turawa da kake gani kai kake tsoron su, Allah ba ya tsoron su, shi yayi su. Kana ganin ko turawa ko wasu majiya ƙarfi ko wasu wayewa, dukka sun zama gawa. Dama wanda ya yi su kenan, kuma yanzu ya kashe su. To can da kansa zai ce lillahi wahidul qahhar, da kansa zai ba da amsa ya ce mulki na Allah ne kuma shi kadai, kuma marinjayi akan komai. Subhanahu wataala ke gaya mana cewa wa alamu annakum ilayhi tusharun.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولي سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Subhanahu wataala ke gaya mana, wato kaga nan Allah ya gaya mana bayanin yadda aikin hajji yake. Wannan duk bayanan da muke ƙara yi bayan fassara muna taƙaitawa ne. Subhanahu wataala ke gaya mana a nan kuma, wato akwai wani munafiki da ake ce da shi Akhnasu ibn Shurai'in. Shi wannan kana munafikan hulwal kalami lin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan munafiki ne na yankan shakku. Kullum za a gan shi yana zaune kusa da annabi, yana gwada wa kowa shi mai imani ne, maganganu masu daɗi, ya Rasulallahi, ai duk abin da kace shi za a yi, ya manzan Allah, kai ai annabin Allah ne, kai kaza kaza, kai kaza kaza. To amma ina, zuciyarsa yana kunshe da kafirci, saboda ya bayyana imani. Amma da yake Allah madaukakin sarki ya san abin da muka ɓoye, Allah ya san abin da muke bayyanawa. Subhanahu wataala duk abin da ka ɓoye Allah subhanahu wataala ya sani. To za ga wannan aya ta sauka ne a kansa. Da ta sauka kuma kar ka manta ba, bai tsaya iya nan ba, Duk wanda yake da halaye irin wannan, shi ma duk gaba ɗaya yana ciki. Subhanahu wataala ke gaya mana cewa wa minan nasi, wa minan nasi, akwai daga mutane, man yujibuka qawluhu fil hayati dunya, wanda maganarsa zai kawatar da kai a rayuwar duniya, amma wa yushhidullaha, yana shaidarwa Allah, ala ma fi qalbihi, abin da ke zuciyarsa, wa huwa aladul hisab. Subhanahu wataala ce wa iza tawalla, idan ya juya, sa'a, yana gaggawa, fil ardi, a bayan ƙasa, liyufsida fiha, don yayi barna a cikinta, wa yuhlikal harsa wan nasal, don ya halakar da shuka. Harsa kenan, duk wani shuka da aka yi na amfani, yana gaggawa ne don ya ɓata, wan nasal, sannan kuma ya kashe 'ya'yan dabbobi. To yanzu bayan Allah, da za ka ga wani yanzu ba yi da wani aiki, yana bin gonakin jama'a ne yana tuttumɓike musu amfanin gona, ba yi da wani aiki, yana bin rigagen Fulani da wuraren kiwon jama'a yana kakkashe musu dabbobi ƙananu wanda aka haifa. Muna ga jama'a ba za ku bar mutumin nan ba. To nan Allah ya buga misali ne da yanda fasiki yake a tsakanin al'umma. Kaga da mutumin da ya zo, za ka farko sun zo sun gama tebur suna ɗan kamar wasa haka, kaɗan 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 haka. Idan ba ku yi sauri kuka ɗaga su a wajen ba, wajen sai ya zama wajen table tennis, irin ƙwallon kan tebur ɗin nan. Kaga shaidan ya yi sansani a wajen. Saboda haka idan ga matasa suna nan a gindin bishiya, kaga suna zama babu ilimi a wajen, ana zaune ne kawai kara zube, ka lura da kyau, lallai za ka samu idan ba a yi ƙoƙarin aka ƙirƙiro ilimi a wajen ko sana'a a wajen ba, to sai kaga wajen ya zama daba na 'yan shaye-shaye ko na masu sara suka ko na masu ta'addanci. To zama haka da kun ga an fara abu kaɗan kaɗan, to mai ƙofar gida ko mai unguwa ko hakimin gari, to lallai a yi ƙoƙari tun abin bai girma ba sai a kauda abin, sai ga abin bai girma ba balle ya zo ya ɓata tarbiyyar al'umma. Kaga nan Allah ya buga misali da munafiki a cikin al'umma kamar wanda yake yawo ne yana giggirbe gonakinku da kuka shuka. Yarje wannan gona ya ciccire amfanin gona ya lalata. Bayan ka je ka biya kuɗin noma, ka biya kuɗin shuka, ka biya kuɗin masu huɗa, ka biya kuɗin taki, ka biya kuɗin kaiwa, ka sha wahala, sai ga wani nan da rana akan idonka ya zo yana giggirbe maka amfanin gona. Bayan ya gama, inda ka zuba yan dabbobinka, maimakon ya kashe ma manyan, sai jirajiran da aka haifa yake kakkashewa. Subhanahu wataala buga misali da wannan, idan za ku gan shi ku ƙyale shi, ku ce ba komai. Kagan ya gama da amfanin gonan, ya gama da dabbobin, zai koma kanku. Saboda haka wayannan masu barna a tsakaninmu, da masu gyara gidan kallo, da masu gyara gidan rawa, da masu gyara wajen kwallace-kwallace, duk wayannan suna haddasa fitina ne da sharri a tsakaninmu. Saboda haka yana mana illa ba kaɗan ba. Jama'a suna ga kamar wayannan suna samun kuɗi ne, wayannan suna ci gaba, ba ci gaba a saba ma Allah. Yadda kaga wannan yake bin amfanin gona ke illa wa mutane, yake kama ƙananun dabbobi na kashewa, haka wannan ma yake kashe albarka a tsakanin jama'a. Wani lokaci ku yi addu'an Allah ba zai karɓa ba. Sannan kuma yara da yawa, ka yi tarbiyya wa ɗanka na zuwa makaranta, ka masa tarbiyya na kula da ibada, wayannan masu gidajen abubuwan su za su ɓata tarbiyyan ɗanka. Kaga mutum yana musu akan ƙwallo, kaga mutum malam wai dan tim ɗinsu sun sha, don tsaban murna sai ya fada cikin kwatami ya ɗiba ya sha, ya sha, ya sha. To yanzu kai wannan aikin ilimi ne? Wannan aikin hankali ne? Wai wani don kawai an sha shi, an sha tim ɗinsu, haka kawai sai ya ƙi cin abinci. Wani ma har da kashe kansa, wani ma har da ya fada ya kama mutane da doke-doke saboda wani yana cikin bacin rai an sha tim ɗinsu. To sai ka je ka duba wanda suke cikin tim ɗin, sun damu da alƙur'aninka? A'a. Sun damu da Annabi Muhammadunka? A'a. Sun damu da sallan da kake yi? A'a. Sun damu da uwanka? A'a. Sun damu da ubanka? A'a. Sun damu da kai, kai talaka baki dan bakake. Ba jahilci yana damun mu. Karka ce wai ko wayewa ne ko ilimi ne. Duk wanda gan shi yana musu akan ƙwallo, Ai kawai ka saka shi a matsayin jahili ne, saboda numfashin da Ubangiji Allah ya baka ka zuƙa, ya baka don ka bauta masa ne, kada ta surutun da ba zai maka amfani ba. Subhanahu wataala ke gaya mana cewa wallahu Allah la yuhibbul fasad, baya son masu barna. Munafiki mai barna ne a bayan ƙasa. Duk wanda ka zama munafiki, to yanda suke wa annabi haka suke mana, haka suke muku shauran musulmai. Wane ya yau, wallahi wane ina son ka, wane baka je yadda nake son ka ba, wane in ban ganka ba ni jin daɗi, wane na mun shaku da kai, wane kaza kaza, wane kaza ka. To duk wanda ka ji shi haka munafiki ne. Akwai wani target ɗin da yake shirya maka, kana gama yadda da shi in ka sake jiki sai ya cuce ka. Ku lura da kyau. Haka mu ma almajirai da muke yawo a tsakanin al'umma, da kaga mutum ya tashi ya ganka ya tashi da gudu tip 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 tip, ya tsuguna sannan ku kaza, kai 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 kai. Eh, to munafiki ne ai. Ku lura da kyau. In ka karanta Qur'ani ka huta, ka zama wayayye. Sai mutum ya je Ingila, ya je America, ya je ko ina ya gama karatu, sai ya dawo yana hannunka. Ka karanta Qur'ani, duk wani kwanan da zai yi yana tafin hannunka. In ka karanta Qur'ani ka lura da Alqur'ani, yanzu misali mutum ne ya zo neman bashi a wajenka, yana zuwa sai ya ce maka, dan Allah wane ka ban bashi, na rantse da girman Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, gobe zan baka, in ban baka gobe ba Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza, wallahi billahi lazim na rantse da kaza. Ku gane wannan munafiki ne fa. Tsautsayi da ya be ka, ka ɗauki kuɗin ka bashi, wannan kuɗin ya tafi har abada, sai dai ran gobe kiyama a biya ka. Kaga mutum da yake nan. Sannan mutum na biyu, kaga mutum ya zo yana neman bashi a wajenka, yana zuwa ya ce, ah, alarma malam ya'u, ka bani bashin 10,000, kai ba dan uwana musulmi ne ba, addinin mu ɗaya ba. To shi ma munafiki ne. Ya mai ga maganan addinin ku ɗaya? Ka zo maganan kuɗi, me ya ga maganan addini kuma? In baka kuɗi ne ko in hana ka? To wannan ma ku ya tara munafiki ne. Sannan na uku, ka lura da munafiki da kyau da kyau, yawancinsu, ko da dai akwai na kunya, shi wannan ba munafiki ba ne. So amma yawancinsu munafikai ne. Wanda kaga ya zo yana neman bashi a wajenka, ka daga ido za ka gani sai haka ya sun da kai, ka daga ido za ka gani sai ya sun da kai, wannan ma kar ka bashi. Ka lura da kyau, ba ku haɗa ido da shi sam. Eh, da ya zo kana lafiya lafiya, eh, da na gode. Eh, Allah ya muku albarka, Allah ya yi mana munafinci. Wa ke so ya zama munafiki? A'udhu billahi. Allah ya tsare mu. Eh, to subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa a wai za qila lahu, idan ka ce masa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, akhazatul izzatu bil ithmi. Kaji inda za ka gane munafiki. Jama'a, jama'a, ga aya nan, ku lura da wannan aya. Duk wanda ka same shi in dai musulmin kirki ne yana sabo, idan ka ce wani ka ji tsoron Allah, wallahi za ka jikinsa yayi sanyi. Eh, to wannan ba munafiki ba ne. Wane abin nan da kai ka kyauta, wane ka ji tsoron Allah fa, sai ka ji ya ce to ni ma abin ya dame ni, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, wane ni ma abin ya dame ni. To wannan mumini ne. Amma wanda ka ga yayi abu ba daidai ba, aka ce masa wane ka ji tsoron Allah, kabarinmu da kai ɗaya ne? A kabarinmu da kai ɗaya ne, na yi ɗin. To wannan yana nuna maka alaman munafiki ne, don Qur'ani ne faɗa. A ya kaga in duk wanda yake haka kaga sai ya daina. Komai gaskiyanka, idan dan uwanka ya ce wani ka ji tsoron Allah, to abin da ya kamata sai ka ce to na gode, sai ka fara tunanin yadda za ka yi ka tuba wa Allah maza maza, to ka zama mutumin kirki. Kaga nan Allah ke gaya mana wa iza qila lahu, in ka gaya wa munafiki ittaqillah, ka ji tsoron Allah, akhazatuhu al-izzatu bil ismi, sai girman kai da nuna isa sai ya kama ya kuma da sabo. Sabon shine mai zai biyo ba, sai ya ce kana ce mun Allah Allah din Allah, duk abin da zai faru ya je faru, kar ka sake ce mun ji tsoron Allah. Yawa kai ba ubana ba ne, kabarin mu da kai ba ɗaya ba ne, kuma na yi duk abin da za a yi aje a yi. To kaga wannan in ka karanta Qur'ani ba sai an gaya maka waye wannan ba. Subhana aya a jiya mun karanta inda Allah da kansa ya kira Annabi Muhammadu, ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai annabi mai daraja ka ji tsoron Allah. To balle waye ni, waye ku? Wai kai an ce ka ji tsoron Allah kana ta zage zage, banda ka zo munafiki.
A an ba munafiki ba, kai waye kai? Allah ya gaya wa annabi wannan maganar, annabi ya ji daɗi. Duk mumini ga gaya masa wannan maganar daɗi yake ji, ko da da yana fushi da kai sai ya ji ya yafe ma, dan ka nuna masa ƙofar aljanna ne. Kamar ga cewa ne ga ƙofar aljanna, to sai ka zage ni? Ha, Allah ya muku albarka. Duk wanda iyayensa suka rasu a nan, Allah ya ji kan iyayensa. Duk wanda yake da uwa da uba a raye, Allah ya raba ku da iyayenku lafiya. Wanda mamansa ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Wanda babansa bai da lafiya, Allah ya ba wa babanka lafiya. Allah ba da lada. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana fa hasbuhu jahannam. Ka ji ko? Irin masu wannan izgilin, wato jahannama ne kawai ta ishe su. Wa duk duniya abin da za ku gwada musu ba shine abin da ya dame su ba, ba yi da inda zai je ya ji ya gamsu, ya shiga ɗan da na sani ya damu, sai ya dangana da wutan jahannama. Allah ka tsare mu. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wala bisal mihad, wannan shimfiɗa yayi muni.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسول والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana a nan, idza ja'aka almunafiquna ya rasulullahi, idan munafikai suka zo maka, qalu zaka ji suna cewa nashhadu innaka la rasulullah, ya rasulullah mun shaida kai annabin Allah ne, mun shaida kai dan aikan Allah ne. Haka za su rinka faɗa suna kambamawa. Duk wanda gaina maka haka, kai fa wane ne, kai fa wane ne, to akwai alamar munafinci. Don wanda zai maka mai kyau din zai ce ranka daɗe, Allah ya taimake ka, shikenan, ba wani jere-jere. Amma kai kaza ne, kai kaza ne, kaza kaza kaza, wani ma ya ce duk duniya ba kaman ka. Wallahi malam, wani ma ya ce duk duniya ba, ga nan Kano abin da ake gaya mata, ko da mai kaje an fika. To gashi yau munafiki ya ce duk duniya ba wanda ya kai ka, kai kuma da yake wawa ne kai yadda ko da shi kenan, shi kenan kai ta yadda ka ji munafiki ya burma ka kenan. Wallahu ya'lamu, Allah ya san innaka la rasuluhu, lallai kai manzansa ne. Ba ya wani munafiki ya je yana wani terere ba, ya je yana wani kambame kambame ba na munafinci. Subhanahu wataala ke gaya mana wallahu yashhadu, Allah ya shaida innal munafiqina lakazibun, lallai ƙarya suke yi.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Subhanahu wataala ke gaya mana ittakhazu aymanahum. To kun ga mun zo wajen ko? Munafikai ittakhazu aymanahum, sun riki rantsaran su junnatan fasaddu an sabilillah, don ta zama musu garkuwa, don su tsara bayin Allah ga hanyar Allah. Eh, kaji ai. Alaba da lada. Wai wani ne ya ce, wai wani ne wai ce sun riki rantsaran su don su tsare mutane ga hanyar Allah. Wai sai wani dan amin ya ce Allah ya isa. Ina ji ko ya shiga wani munafiki ne wo. Allah kuwa kai munafiki kana zaune da matarka lafiya sai ya raba ku da ita. Wal kanasa menene dalili? Matan ka ta ɗauki fushi da kai, ka duba me kamata. Duba ya wuce kwana 3 ba ka mata dinki, bai wuce kwana, bai wuce sati ba ka je gaida babanta, bai wuce kwana 10 ba ka kai babanta asibiti, kai masa abubuwa na alhairi, amma ga ita na fushi da kai. Munafiki ya shiga gidanka. Eh, ai gaji wani dan amin ya ce Allah ya isa. Eh, wasu mulkin na yawancin su wane ne yake burma su? Munafikan ne. Kar ka yi da wane bai san ka. Bana wata ana ke gaya mana cewa ittakazu aymanahum, sun riki rantsaran su junnatan dan ta zama garkuwa a gare su, fasaddu an sabilillah, don su tsare mutane ga hanyar Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, innahum su sa'a yayi muni ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suke aikata. Alarma mai da mu wasu kurullaha, saboda takaddu sun mana yawa. Eh, kamar da mu wasu kurullaha nan mu dora mu ci gaba. Ka san shi alarma in ya samu karatu sai ta ja, shi bai san ko kun manta ne liman yana jan sallah shi yana jin daɗin kira'an ku da kuke mamu kun gaji da tsayuwa, wallahi ba ku sani ba ne. Yana ya ayyuhal ladzina amanu, ku kuna tsaye kun ga alama da lada.
Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Akwai MD na gidan Buski, Ubangiji Allah ya buɗa maka. Allah sa duk wanda a zo a yi ta cin abinci a gidan Buski. Allah ya buɗa maka. Don muka je Gombe, a hotel din muke sauka, mu ci mu ci, a kawo wannan mu ci, a kawo wannan mu ci, kaji, nama, a kawo wani irin kunu mu sha. Duk yaran da na tafi da su ko sun cika bus ɗin nan mun je, kowa ya ci ya ƙoshi. Ba za mu masa addu'a ba? MD na gidan Buski, Allah ya buɗa maka, Allah ƙara maka arziki. Ɗan amin mai tauhidi naku ya ci ya sha, kuna munna? Akwai bakin ciki? Na san babu hasada a nan. Eh, mun je mun ci mun sha. Allah ya masa albarka. Allah ya buɗe gidan Buski. Ha? Allah buɗe gidan Buski. Yawa.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا اذكروا، يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wa minan nasi. To kaga Qur'ani kenan, al'adan Qur'ani idan ta ciza ya ta hura. Ko mai wa'azi ne kaji mai wa'azi ya zo yana wa'azi, kaji yana tsanantawa, su wane yan wuta ne, su wane wuta, kai ku yan wuta ne, kai jahannama. Wannan yana ra'ayinsa ne kawai. Wannan yana ra'ayinsa ne. Qur'ani, inna rabbaka lashadidul iqabi wa innahu lagafurur rahim. Haka Qur'ani yake, idan ya ciza sai ya hura. To kaga nan an ciza an ciza, to yanzu kuma za a hura. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana wa minan nasi, akwai daga mutane, man yashri nafsahu, wanda yake cinikin kansa, ya riga ya sai da kan, ya mai da rayuwarsa na Allah ne. Me yake yi? Abinda Allah ya ce a yi. Me ba ruwansa da shi? Abinda Allah ya ce haramun. Shi kullum rayuwarsa kenan, ya tilasta zuciyarsa, ya sabar mata wannan rayuwar, ya sabar mata da wannan rayuwar. Wato yadda abin da ya faru, akwai wani sahabi ne wanda ana ce da shi Suhaibu, lamma azahul mushrikuna hajara ila almadinati wa taraka lahum malahu. Wato a Makka yake, lokacin da ya yi hijira ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya bi shi Madina. Mushrikan Makka suka ce, Suhaibu, in dai kana so mu barka ka je wajen Muhammadu, to komai naka sai ka bari ya zama mallakan mu. Haka ya haƙura da dukiyarsa da komai nasa, haka ya fita singalimi saboda ƙaunarsa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ga Annabi ya fi masa komai, haka ya fita ya bar komai ya bi Annabi a Madina. Shine Allah ya saukar da wannan. Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga mutane, man yashri nafsahu, wanda zai sai da kansa. Yanzu ka ji a ranka kai na Allah ne su kutum, kana zaunan nan Allah ne ya ce ka zauna, ka miƙe Allah ne ya ce ka miƙe, ka yi wannan Allah ne ya ce ka yi, ka bar wannan Allah ne ya ce ka bari. Ka jarraba wannan ka gani na sati guda, ka ga yadda Allah zai canja rayuwanka ya mai da kai mai albarka. Duk wanda kuka sa da shi sai ya ce, wane ka samu kuɗi ne na ga kake sheƙi. Haka za ka rinka sheƙi, kowa na son ganin ka, fuskar ka na haske saboda ka zama na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ce ibtigha mardatillahi, ya sai da kansa nan dan neman yardan Allah. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangwame ne wa bayinsa. In yanzu nan ka daina sabo ka zama mutumin kirki, duk abin da ka yi a baya Allah ya yafe maka, an wuce wannan a wajen Allah. Ka ji yadda Allah yake ko? Ina wanda yake ta zina ta zina, ka dawo ka bari ka tuba, ka ga yadda Allah zai mai da kai. Waye barawo, ka bar sata ka dawo ka tuba, ka ga yadda Allah zai mai da kai. Ina dan sara suka wanda yake ɗaukan adda, wanda siffan da bai kamaci musulmi ma ba, a ganka da adda kana dan musulmai, wa za ka yanka? Kana cikin garin musulmai, duk inda ka kewaya gabar da yamma kudu da arewa duk musulmai ne, duk yan uwanka ne. Wasu suna rage yan uwanka, kai ma ka zo ka taimaki wayancan kana rage yan uwanka. To ina za ka je da makamin? Kai ma ka sani kana saba ma Allah ne, ka yar ka dawo da baya ka zama mutumin kirki. Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangwame ne wa bayinsa. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya masu imani, udkhulu fis silmi kaffa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. In kana musulmi ka zama mutumin kirki, ba za ka yi munafinci ba.
Kada ka zama kafanka a musulunci na dama, kafanka na hagu na kafirci, ba za ku gamu da Allah ka share da daɗi ba. Subhanahu wa ta'ala ke cewa wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyar shaitan. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa innahu lakum aduwwun mubin, innahu shi shaitan lakum tattare da ku aduwwun, wato abokin gaba ne matsananci akan ku, kuma mubinun a bayyane yake, dan bai buye ba, dan bai buye ba. Ka taba samun wanda ya kware a wajen zina ya kyakkyawan ƙarshe ba. Baka taba samun ɓarawo wanda ya ɗauki kayan wannan an ce Allah ya isa, ya ɗauki kayan wannan an ce Allah ya isa, ya je ya karɓi kayan wancan an ce Allah ya isa, ya yi kyakkyawan ƙarshe ba. Ba zai yiwu ba. Baka taɓa samun mai kashe jama'a ya yi kyakkyawan ƙarshe ba, ba zai yiwu ba. Baka taɓa samun wani boka ya yi kyakkyawan ƙarshe ba, ba zai yiwu ba. Baka taɓa samun wani annamimi ya yi kyakkyawan ƙarshe ba, ba zai yiwu ba. Baka taɓa samun wanda yake sayan amfanin abin da za a ci da mugun nufi da manufansa in yayi tsada a sayar, manufansa kenan yayi tsada a sayar sannan ya kyakkyawan ƙarshe ba, ba za ka taɓa samu ba. Sai ga irin wayannan miyagun mutane, akwai masu cin riba kuma ƙarshen su ba kyau. Masu cin riba ƙarshe ba kyau, masu cin hanci ƙarshe ba kyau. Duk abin da aka ce maka ba kyau, in ga mutum na yi, ka zuba masa ido ka ga ƙarshen sa, Allah sai ka raina masa ƙarshen. Ba yin kyakkyawan ƙarshe. Ina macuci wanda yake cutar da al'umma, shi ma ba yin kyakkyawan ƙarshe. Saboda haka subhanahu wataala yake gaya mana cewa kar mu bi na shaidan, saboda shaidan zai kai ka ne ya baro, saboda ya fara gwada maka mummunan adawa akan babanka Annabi Adamu. Duk wanda ya gaba da ubanka bai kamata ka saurara masa ba, duk wanda ya gaba da uwarka bai kamata ka saurara masa ba.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa to idan muka duba wannan aya da aka saukar dalilin Suhaibu, ai Allah madaukakin sarki yana nuna mana ne ga mutane guda biyu, wannan munafiki ne ga tare da manzon Allah yana cutar da addini, wannan kuma saboda kaunarsa da manzon Allah ya bar maka da dukiyarsa. Yanzu kamar yadda muke nan ne fa, sai mu bar gari kawai mu fita, ‘ya'yanka da matanka da motanka da mashin ɗinka da kekenka da akwatinka cike da kaya, da kuɗinka a cikin akwati, da kuɗinka a banki, da mene da mene. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya azurta ku. Allah ya yi muku talauci. Allah ya saukar mana da nutsuwa. Ka san abin da al'ummar mu kenan ta rasa fa, nutsuwa. Nutsuwa ba? Da Allah ya sa muna da nutsuwa, duk abin da ya taso za ka nutsu, ka zuba ido ka ga abin mai kyau ne ko mara kyau, in yi ne ko kar in yi, in yi magana ne ko kar in yi, a yi da ni ne ko ba ruwana. To inda nutsuwa duk za ga ana kiyayewa. Allah ka saukar mana da nutsuwa. Allah ka saukar mana da nutsuwa. Allah ka shiryar da mu.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah daga Gombe tana neman addu'a a wajen malam da 'yan amin bisa ciwon kafar da ke damunta. Ta ce ga ₦500 a bawa malam, sai ₦200 a bawa Alaramma, ₦200 na 'yan amin, ₦200 na mai karanta takarda, sai kuma littattafan ahalari guda 5.
Wannan sako ta bayar a hannun Uncle Tauzan a Gombe, kuma ya zo ya iske mu. Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Kun ji ko? Yar uwanmu kafan take ciwo. Yanzu da mamanka ne ka ji daɗi? To a dalilin bakin kan nan da ka sha nonon mamankan nan sai ka ce amin, sai Allah ya karɓa. Da kai da mamanka da babanka, in aka yi dace sai ku ce aljanna. To kar mu zo muna addu'a wa mutane ana amin mai ban da kai. Allah ya bata lafiya.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wannan ta ce wato tana neman a taya ta da addu'a Allah ya bata lafiya da ita da mahaifinta da kuma sauran 'yan uwa musulmai baki ɗaya. Sai kuma ƙarin neman addu'a wa shiriya wa 'ya'yanta, kuma ɗaya daga cikin su malam mai suna Bilal wanda har yanzu take fama da shi. Ta ce ga turmin zani guda 10 a bawa marayu.
Allah ba da lada. Yanda kika yi sutura wa marayu, Allah ya mata duniya da lahira. Ɗanta Bilal, Allah ya shiryar da shi. Allah ya shiryar da Bilal. Wannan ɗana ta, Allah ya shiryar da shi. Mu ma Allah ya shiryar da mu. Da iyaye mata da iyaye maza, muna kiranku, Annabi Muhammadu da ya zo ya duba duniyan nan, babu wanda Annabi ya nuna muku, kai uba da kai da ke uwa, babu wanda Annabi ya nuna maka ya ce maka zai zama maka sadakatun jariya sai ɗanka. Duk wanda yake tsine wa ɗansa, ka sani ka tsine wa kanka ne, saboda mu ba jininka ba ne, kai ba mu ba jininka ba ne, mu jinin iyayenmu ne, iyayenmu ba su tsine mana ba. Saboda haka ku iyaye ku daina tsine wa 'ya'yanku, saboda ku bar sadakatun jariya a baya. Ka ganka mutu, mu ba jininka ba ne, ba ruwanmu da kai, sai dai ka yi sa'an addu'an al'umma a ɗan san maka wani abu. Amma idan ka shi kai addu'a wa ɗanka ya zama ɗa na gari, mutumin kirki, kai baba ka bar alhairi wa kanka. Don akwai su tsofaffi mazaje da suke tsine wa 'ya'yansu, akwai tsofaffi mata da kuke tsine wa 'ya'yanku. Ku daina, ku tuba, ku yafe ma 'ya'yanku. Kai ni Yahaya Jibrin Mai Tauhidi da 'ya'yana guda 10, Allah ka zama shaida, na yafe wa 'ya'yana, Allah ya musu albarka. Ha? Wasu ba su ce amin ba. Na yafe wa 'ya'yana duk laifin da suka mun, Allah ka zama shaida, Allah ka musu albarka. Da ba wanka ba, kai ka je ka tsine wa naka, ba shi ganin ba. Sannan mata na guda uku, su ma ba zan bar su a baya ba. Allah ka zama shaida, ɗan uwa musulmi ku zama shaidu, na yafe wa mata na, Allah musu albarka. To kai ka je ka tsine wa naka, ba shi kenan ba. A to saboda haka ku yafe wa matanku, ku yafe wa 'ya'yanku. Wannan shine rayuwar sunna, shine rayuwar Annabi Muhammadu.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wannan takarda ta ce a yi wa yaro na addu'a Imrana, da fatan Allah ya bashi lafiya, yana fama da rashin lafiya. Ta ce ga ₦300 a bawa malam, sai ₦200 na mai karanta takarda.
Allah ya bashi lafiya. Imrana, Allah ya baka lafiya. Imrana, Allah ya baka lafiya.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Hajiya na Ari layin gidan Ɗahiru da ba Gombe tana neman addu'a wa mahaifiyarta da ta rasu. Wato ita kuma Allah ya bata lafiya, sannan ɗanta da yake Abuja Allah ya kare shi. Ta ce ga ₦1,000 a bawa malam, ₦1,000 na marayu, sai ₦500 na 'yan amin, 300 na alaramma, sai ₦200 na mai karanta takarda.
Allah ya biya mata bukatunta. Allah jikan mahaifiyarta. Hajiya Nana Ariko a Gombe. Eh, ita mata na Uncle Thousand ne. Allah ya shirya, Allah kiyaye mata ɗanta Abuja.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah a garin Gombe tana neman addu'a wajen malam da 'yan amin, ita da mai gidanta Allah ya kare su ya kuma ba su haihuwa, kuma Allah ya ba wa yaranta aikin yi.
Allah ya tabbatar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Hajjiya na da ke gadar Ɗahiru da ke garin Gombe tana neman addu'a Allah ya ji kan mahaifiyarta.
Amin.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Badar mai gwanjo yana neman addu'a a gurin malam buɗin kasuwarsa.
Allah ya buɗa mar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah tana neman addu'a kan Allah ya bata lafiya, ta ce ga ₦500 a bawa malam.
Allah ya bata lafiya. Allah ya yi mata.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi.
Wato akwai wakilin birni, Allah ya saka masa da alheri. Wakilin birni, Allah ya sa abin nan aje majalisa lafiya da lafiya.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Akwai wata baiwar Allah tana kasuwanci, idan ta sayi kaya sai ta yi hasara, shine take neman addu'a.
Allah ya kare mata. Allah ya yi mata. Allah kawo mata riba. Allah raba ta da hasara.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah tana ba da hayar wulbaro, wani yaro ya karɓi haya amma har yau bai dawo da ita ba, kuma tana fama da marayu, tana neman addu'a Allah ya sa a dawo mata da wulbara.
Wato barayin nan sun matsa wa al'umma, ba sa jin wazi. Saboda haka barawo ka dawo da wulbaran nan. Imana ka dawo da wulbaran. Eh, ai kaga zaluncin kenan. To yanzu wannan yaro da yayi satan nan, kana ga zai samu kyakkyawan ƙarshe? Sai dai yana da rabo ya dawo mata da wulbaro ya ba ta kayanta. Saboda haka Allah tona asirinsa.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah tana fama da ciwon kai mai tsanani, take neman addu'a Allah ya bata lafiya, ta ce ga ₦100 a bawa malam, Naira 100 na mai karanta takarda, sai ₦100 na 'yan amin.
Allah ya ba ta lafiya. Allah ya yi mata.
Assalamu alaikum malam, wannan suka ce muna neman taimako a gurin 'yan uwa musulmai na blog ko siminti, gidanmu ya rushe tun iskar bara kuma ba mu da halin ginawa. Suka ce ga lambar waya ga mai niyyar taimakawa: 07039176912.
Allah ya ba da ikon taimakawa.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wannan ya ce ina neman addu'a, wato an masa transfer zuwa jihar Kano da aiki, Allah ya sa hakan ya zama alkhairi. Ya ce ga ₦500 a bawa malam.
Yana aiki ne a Jigawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mai da kai Kano. Ai kaga yayi dabara ko? Zai bar Jigawa ya je Kano, tumbin giwa ya ɗebo da yawa kenan. Allah ya mai da shi Kano. Allah ya sa ya zama alheri.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wata bayar Allah ta ba da buta tana neman addu'a Allah ya shiryar mata da yaranta, kuma mijinta Allah ya raba shi da matan banza.
Allah ya kare shi.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, mama Atiku daga Baraza, karamar hukumar da tana neman addu'a yaronta ba shi da lafiya shekaru 14 kenan, ta ce ga ₦500 a bawa malam.
Allah ya ba waɗanta lafiya. Mama Atiku daga Baraza a Dass Local Government, Allah ya ba waɗanki lafiya.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wata baiwar Allah tana neman addu'a yaronta ya fara gini, Allah ya bashi ikon karasawa. Ta ce ga ₦100 a bawa malam, ₦50 na mai karanta takarda, sai ₦50 na 'yan amin.
Allah ya tabbatar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wasu mata sun rubuto suna neman addu'a Allah ya ba su mazaje na gari.
Allah ya ba su. Allah ya ba su. Ai an yi kusa a yi ta aure aure a cikin garin nan da yawa in Allah yadda. Ba ku ce Allah sa ba. Saboda in Allah da zuwan ƙaura zai zama alheri in Allah yadda. Muna ta addu'a zuwan ƙaura, zuwan ƙaura a matsayin gwamnan jihar Bauchi, in Allah yadda zai zama mana alheri. Ha? Ha? In Allah da zai zama mana alheri. Allah ya tabbatar. Allah ya tabbatar. Za ku yi ta aure matasa. Allah ba da lada. Malam, in Allah da malam kai za ku yi aure ba. Allah ya sa. Za ku yi ta aure ba. Haba, kaga wani ango sai fara yake ko? Wai, wai, ka ji wanda wai, wai a yi ta addu'a Allah ya ba su mazaje. To, namiji kan bai da kokobo, ya zai yi aure ki? Saboda haka in Allah da za a yi ta aure a garin nan, ba ku ci Allah sa ba.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wata baiwar Allah maman Lantana an je har gida aka sace mata awakinta, sannan mijinta ibtila'in rushewar gida na damun su, shine take nema musu addu'a, ta ce ga ₦100 a bawa malam, ₦100 na mai karanta takarda.
Allah ya ba su mafita. Allah ya ba su mafita.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wannan ta ce ga ƙur'ani daga 'ya'yanta, wato 'ya'yan Tatu mai ƙosai, a musu addu'a Allah ya musu rahama, Allah ya kai haske kabarinsu.
Allah za a yi ta cin ƙosan. Allah za a Allah kawo cinikin ƙosai. Allah ya gafarta musu. Allah zai kawo cinikin ƙosai. Allah ya gafarta musu.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wasu 'yan mata sun ba da alƙur'ani da niyyar Allah ya ji kan mahaifinsu.
Allah ya tabbatar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, ga dabino a bawa 'yan amin, ya ce ina neman addu'a Allah ya bani lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, Alhaji Isa Hassan ya ba da kaya a bawa marayu turmin zani biyu, yana neman addu'a.
Allah ya biya.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wata baiwar Allah ta ba da alƙur'ani da niyyar Allah ya shiryar mata da yaronta.
Allah ya shiryar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi.
Akwai Aminu Azare wanda ake ce masa ɗan jarida a Azare, ya kawo turmin zani guda biyu a bawa marayu. Sa'annan kuma sai dai na duba takardan don na bar kayan a gida. Allah ya saka masa da alheri. Aminu Azare ɗan jarida, Allah ya ji kan mahaifanka. Allah ya albarka wa zuri'anka. Allah ya ƙarfafa ka. Allah ya ma albarka. Aminu Azare ɗan jarida, Allah ya ma albarka. Allah ƙara ma daraja. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. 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 Alal mursalin.
ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.